Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 7, Bismillahir Rahmanir Rahim. Cike da mamaki ta ce, "Daɗi Nasirin, ka san abin da kake faɗa kuwa?" Murmushi ya sake tare da cewa, "Bilkisu kenan, na daɗe da wannan ƙudurin a cikin raina. Kullum da shi nake kwana a raina, da shi nake tashi, Bilkisu. Injiniya Sa'id amini na kuma ɗan uwana, ba ni da abin da ba zan iya mallaka masa ba matuƙar zai samu farin cikin da ya kasa samu tsawon shekarunsa na aure. Na yanke wannan hukunci na akan ƴarki ba don komai ba sai don na san ba za ki bani kunya ba, Bilkisu. Wato Bilkisu, rayuwa amini na rayuwa ce abin tausayi. Kin san duk inda namijin da bai sa'ar mata ba sai a hankali. Na sha baki labarin yadda rayuwarsa ta kasance, daga ƙarshe ya barwa Allah komai. Saboda duk yarinyar da ya tunkara, insha Allah sai ta rasa ranta." Cikin matsanancin kuka Hajiya Bilkisu ta ce, "Shi ne kake son saka rayuwar ƴarka ƙarama cikin matsala bayan kai da bakinka ga abin da ka faɗa, Daɗin Nasirin? Ba ni da wanda nake gani na ji sanyi sai ita, na rayu da ita, ba na shaƙu da ita, ta ya zan zuba ido na ga rayuwarta ta shiga cikin matsala?" Ajiyar zuciya Injiniya Usman ya sauke tare da kwantar da Hajiya Bilkisu a jikinsa yana rarrashinta. Daga bisani ya ce, "Ki yarda da Allah, Bilkisu, kamar yadda kike da riƙo da addini haka kika ɗora ƴarki akan tarbiyyar Islama. Jikina yana bani ba abin da zai samu Fatima na sai alkhairi. I can to do whatever I can saboda na taimaki rayuwar amini na. Don Allah ki bani goyon baya, kin ji matar kirki." Nan da ya ta kwantar mata da hankali tare da mata irin ɗimbin da za ta samu ta hanyar faranta wani. Can ta ce, "Shikenan Daɗi Nasirin, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi ya kuma kaɗe fitina." Cikin jin daɗi ya ce, "Yau mata aljanna, Allah ya miki albarka ya kuma ji kanki duniya da lahira, ya dubi bayan ki, Bilkisu." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Wai kina ganin injiniya ya yi tsufa ne ko me?" Ya faɗa cike da zolaya. Hajiya Bilkisu ta yi murmushi tare da cewa, "Tsufa kuma na nawa tunda kuka ajiye samarin yara? Sai dai idan an gan shi ba lallai a ce ya haifi yaro mai shekaru 26 ba. Saboda hutu ya ɓoye tsufan," ita ma ta faɗa cike da zolaya. Dariya sosai Daɗi yayi ya ce, "Thank you, good man." Kin ga hakan suka yi dariya. Ta ce, "Ai gwara ma injiniya ɗin ya yi jarumta, kai fa da kasa bayyana wa matarka cewa kana da aure saboda tsoron mace." Sosai magana ta yi ba wa Injiniya Usman dariya ya ce, "Au dama tuntuni kallon matsoraci ke min, Bilkisu." Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Ki daina, don kuwa ba wannan dalilin ne yasa na ki bayyana ku ba. Ina son ki, ina gudun matsalar da za ta same ki ne. Amma insha Allah komai zai daidaita, kin ji ko? Ki daina kallon Usman a matsayin matsoraci." Murmushi ta yi tare da cewa, "Hmm." Kallon ta yi tare da sa hannu ya kashe musu hasken wutar ɗakin don ya ƙarasa sauran aikinsa ta hanyar faranta wa juna, don ya san bata gama hucewa ba. Nasarin kuwa sai wajen ƙarfe 2 na dare suka yi bacci ita da Sarayya suna kallon wani Indian film. Fim ne mai kyau sosai. Nasirin ta ce, "Hmm, wani soyayya ma dai sai dai a fim ɗin." Sarayya ta ce, "Wa ya faɗa miki? Sai dai idan baka yi dace ba, amma soyayya kam akwai ta, yarinya." Nasirin ta yi murmushi tare da ɗaukan wayarta ta shiga WhatsApp ta ga mafi akasari ba a online. Dama ba wani group take da su da yawa ba sai group ɗaya mai suna Tambaya Mabuɗin Ilimi na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ana ƙaruwa sosai a ciki. Nasirin ta ce, "Bara ki ga wani post da wata mata ta aiko wa malam, wai tana neman shawara. Satin su 2 da aure, mijin ya juya mata baya, wai baya kwana a ɗakinta, baya cin abincinta, kuma wai sun yi soyayya kamar za su yi haɗe ransu. Amma kin ga da ya aure ta sai wannan ɗinta." Surayya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me mazan yanzu suke son su zama ne?" Nasirin ta ce, "Hmm, ni wallahi maza ma tsoro suke bani, shi yasa da Daɗi ya hana ni kula kowa ma ban damu ba." Surayya ta ce, "Ai ku ana wulaƙanci ba za a yi miki ba dan ba irin ku ake wulaƙantawa ba." Hararta Nasirin ta yi tare da cewa, "Wa ya faɗa miki? Ke ba ki ga Anti Anisa ba? Wani irin hali ne da ba ta shiga ba a hannun mijinta, wani irin kyau ne ba ta da shi. Duk inda ake neman mace mai kyau ta kai, amma hakan bai hana mijinta ya wulaƙanta ta ba." Surayya ta ce, "Haka ne kam, Allah ya sa mu dace. Amma dai kam gaskiya yanzu mazan abin tsoro, matan ma abin tsoro." Haka suka yi ta shirarsu. Washe gari, Injiniya Sa'id ya gama shirinsa tsaf ya fito yana riƙe da briefcase ɗinsa. Yana kuma ƙoƙarin saka agogo a hannunsa. Da alama yana sauri ne zai fita. Ya sauko ƙasa ne ya samu Hajiya Nafisa tana waya da kwastoma ɗinta. Ganin sa ta kashe waya tare da cewa, "Daɗin Amira, sannu da fitowa." Ya ce, "Yauwa." Kawai yana ƙoƙarin fita daga falon. Ta ce, "Daɗin Amira, please, ya magana da na maka ran nan? Wallahi ina buƙatar kuɗi sosai because akwai wasu kaya da za mu yi ordering nasu a wannan watan daga China, kuma kuɗin hannuna ba za su isa ba." Kallon ta yi tare da sake Nazartar maganar, wato ita dai business ɗinta ya fi mata rayuwar mijinta. Ba damuwa, zai bata ya ga iya da ruwanta. Kama handle ɗin ƙofa yi tare da cewa naji. Ya fita. Cikin murna ta ce, "Thank you, darling." Dan tun da ya amsa mata ta san zai bata. Injiniya sai da ya bi wajen hajiyarsa ya karya kafin ya tafi wajen aiki. Yana shiga ofis ɗinsa shine ya mata transfer ɗin 3 miliyan naira kafin ya ci gaba da aikinsa. Hajiya Nafisa ce zaune ita da yaranta, kowace tana Amira da Salma. Amira da ke chatting da wani lecturer ɗinsu, saurayinta ya mutu a kanta amma tana waina shi. Sosai take bashi wahala. Kallon Salma ta yi dariya tare da cewa, "Salma, kin ga ɗan wahalan nan ko?" Salma ita ma da ke nata chatting ɗin ta ce, "Me ya ce miki?" Amira ta ce, "Wai dan Allah na bashi dama ya turo wajen dad, ki ji min mutum fa, sai ka ce an ce masa aure ne a gabana yanzu." Mom ɗinsu ta kalle su tare da cewa, "Ni wallahi bana son wannan malamin naku Amira. Dan Allah ki ɗauko mana babban mutum mai kuɗi wanda duniya za ta san kin yi aure. Amma wannan ma me ya ci bari ya ba na ƙasa, yana fama da kansa. Har kawai mu sai da akuya ta dawo tana ci mana danga. Kar ki kuskura ki bashi fuska, kin ji na faɗa miki." Salma ta ce, "Wallahi mommy, ni ma bana son auren talaka. Gwara wanda duniya ta san shi." Amira ta yi murmushi ta ce, "Ai ku sha kurmin ku, ni nan da kuke gani dan president sai wani ministan, dan me ma za a yi da auren wahala?" Suka yi dariya gaba ɗaya. Hajiya Nafisa ta ce, "Yawa yara na, haka nake son ku ci gaba da jan zaren ku, duk abin da kuke buƙata daɗin ku na da shi, ni ma ina da shi, don haka ba za ku yi kukan rashi ba." Suka ce, "Yeah mommy, we are so proud of you." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Me too, kid." Hajiya Shamsiya ce ta shigo da sallamarta. Cikin murmushi Hajiya Nafisa ta ce, "A ‘yar uwa rabin jiki, kamar kin san tunaninki nake yi." Murmushi Hajiya Shamsiya ta yi tare da ƙarasuwa cikin falon ta zauna. Tana faɗin, "Waish Allah na, ke dai bari Nafisa, wallahi tun jiya nake cewa zan zo, Allah bai ba sai yau." Amira da Salma suka ce, "Momi, sannu da zuwa." Ta yi murmushi tare da cewa, "A'a, kaga yayin daɗi da ya karatu?" Suka yi murmushi tare da cewa, "School no more." Ta zauna suka fara gaisa da aminiyarta. Amira ta ce, "Momi, Fa'iza fa?" Hajiya Shamsiya ta ce, "Suna gida daga ita har Farida. Da kuwa zan ce su zo su min rakiya na fasa, dan sai su ce sai na jira su sun yi ta shafe-shafen powders." Dariya Amira ta yi tare da tashi ta ce, "Ni kan bara na je na shirya na je mu haɗu, akwai wani abin da za mu yi." Dariya su momi suka yi. Hajiya Nafisa ta ce, "Ai da bakin ku ɗaya, sai ku je ku ƙarata." Salma ta ce, "Ni ma jira mu tafi tare," ta faɗa tare da tashi. Amira ta ce, "Wallahi na shirya, ba zan jira ki ba." Salma ta yi saurin hayewa sama tare da cewa, "Na san halinki, bari in sauri kowace ta wuce ɗakinta." Abuja. Kwanci take tana bacci ta cikin jin daɗi tare da kwanciyar hankali. Kana ganin ka san ba abin da ya dame ta. Suraya ce ta sake shigowa ɗakin ta ga har yanzu baccin take. Cikin sauri ta haye gadon tare da zare blanket ɗin da ta rufe da shi ta ce, "Haba Nasirin, wannan bacci haka, kin san ƙarfe nawa yanzu?" Cikin bacci Nasirin ta ji ana magana, a hankali ta buɗe ido. Ta ga Surayya da alama ta yi wankanta don ta sha maki abinta. Nasirin cikin shagwaba ta ce, "Haba Suri, bana da exam yau fa." Surayya ta ce, "Kin san lokaci kuwa?" Nasirin ta ce, "Koma ƙarfe nawa ne, ai ba damuwa tunda na tashi da asuba. Mun yi sallah ko ma na yi bacci na, ko ba haka ba?" Surayya ta ce, "Haka ne, to ki tashi ƙarfe 1 saura." Da sauri Nasirin ta tashi tana gwala ido ta ce, "Subhanallahi, amma amma ba ta nan ko?" Murmushi Surayya ta yi tare da cewa, "Ai tun ƙarfe 9 suka fita ita da Gwaggo. Sun raka mama ganin likitanta da take gani idan ta zo." Murmushi Nasirin ta yi tare da cewa, "Haba, shi yasa na more bacci mana." Ta faɗa tare da tashi ta shige bathroom. Murmushi kawai Surayya ta yi tare da girgiza kai. Nasirin ta fito daga wanka ta shafa haɗaɗɗun tsadaddun mayukan shafawarta. Ta feshe jikinta da turare ta saka wasu riga da wando. Set ne blue, ta yi kyau sosai. Sai ta ɗauki rigar kimono ta saka a kai, saboda in ta sa irin waɗannan kayan to aminta ba ta barin ta zauna haka. Sai ta saka kimono a kai. Takan ce mata ta bari idan ta yi aure ta dinga shigar da ta ga dama, amma ba a nan ba. Murmushi Nasirin ta yi da ta tuna, don gaskiya ita ta fi jin daɗin ƙananun kaya sosai fiye da kayanmu na Hausawa. Sallar azahar ta yi kafin suka fita. Fitowa suka yi falo inda Surayya ta zauna a falo, ita kuma Nasirin da ta wuce kicin. Antinani ce ta ce tana ta aikin abincin rana. Cikin shagwaɓa Nasirin ta ce, "Antinani, yunwa nake ji." Antinani ta ce, "Ai na san zaki tashi da yunwa, shi yasa ma in tanadar miki favorite ɗinki." Cikin murna Nasirin ta ce, "Wow Antinani, I'm so happy, ina yake?" Ta faɗa cike da ɗoki, don a duniya ba abin da Nasirin take so fiye da meat pie. Tana son sa ta dinga break da shi. Sosai tare da kofi ɗinta take haɗawa mai zafi. Hankalinta kwance take karyawa tana murmushi ita kaɗai. Surayya ta ce, "Anya Nasirin baki da aljanu kuwa?" Nasirin ta kalle ta da CC eyes ɗinta ta ce, "Kin manta ifritu ne a kaina." Dariya Surayya ta yi tare da cewa, "Ganne kina ta murmushi ki kaɗai.
Nasirin za ta yi magana wayarta da ke hannun Surayya ya fara ƙara. Nasirin ta ce, "Waye?" Surayya ta ce, "Wai teacher." Nasirin ta miƙa hannu ta karɓi wayar. Ta danna tare da kaiwa kunnenta. Cikin sallama ta fara magana, shi kuwa Uncle Ashir cewa yi, "Princess, ya biki zo lesson ba yau tunda baku da exam yau?" Ta ce, "Uncle, bacci nake yi tayi, sai yanzu na tashi." Cikin murmushi ya lumshe ido saboda jin kyakkyawar sautin muryarta da ke ƙara kunna sa. Jin shiru ya sa ta ce, "Sir, are you on the line?" Sauke numfashi tare da cewa, "Yes, Fatima." "To ya za a yi na ganki yau? I want to tell you." Nasirin ta gwalo ido kamar yana ganinta ta ce, "Sir, ba a bari na fita. Bare da yanzu Daddy yana gari." Uncle Ashir ya ce, "Please Fatima, ki taimaka ki min kwatancen gidanku na zo na samu dad ɗinki." Nasirin bata yi tsammani ba ta ji an karɓi waya a kunnenta. Tana tunanin Surayya ce, ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido huɗu da dadinta. Gaba ta yi mummunar faɗuwa sakamakon ganinsa da ta yi bata yi tsammani ba. Cikin nutsuwar murya ya ce wa Uncle Ashir ya zo, yana son ganinsa. Bayan 20 ya gaishe sa. Nan Daddy da kansa ya tura masa da adres ɗin gidan tare da miƙa mata wayar ta, bai ce komai bai hawa sama. Idan ta yi rawar ta ce, "Na shiga uku Surai, Daddy ya ji ni. Kin ga abin da bana so ko? Wallahi ban san Daddy zai shigo yanzu ba da ban ɗauka ba. Daddy na bai taɓa kafa min ido na doka na tsallake ba. Yanzu ya kamar na da sani na yi hakan. Wayyo Allah na," ta faɗa tare da fara kuka. Surai ce ta fara rarrashin ta. Anty Nani ta fito daga kicin ɗin cikin sauri jin kukan Nasirin ta ce, "Lafiya Nasirin, me ya faru?" Nasirin ta taso da sauri ta riƙe hannun Anty Nani ta ce, "Anty Nani, Daddy ne ya kama ni ina waya da Uncle Ashir. Kuma wallahi ban taɓa amsa masa ina son sa ba, shi yake bi na." Ta faɗa tare da ci gaba da kukanta. Cikin tausayi Anty Nani ta ce, "Kwantar da hankalinki, na san daddynki zai fahimta. Ba zai miki komai ba, kin ji?" Shigowar su mama da su gwaggo ne sai kuma Hajiya Bilkisu da ke bayan su. Ganin abin da ke faruwa su ma suka fara tambaya, nan Anty Nani take faɗa musu. Hajiya Bilkisu ta yi murmushi tare da cewa, "Ba ruwa na, ai ya faɗa mata baya son kula-kulan samarin yara, tunda baki fasa ba ai shikenan. Ni ba ruwa na." Tana gama faɗin haka ta haura sama. Nan Nasirin kuwa ta faɗa cinyar kakanta tana kuka. Tana rarrashin ta ce, "Ki yi shiru Fadimatu, ba zai miki komai ba, zan masa magana, kin ji ko?" Nasirin ta ce, "To girani," amma hakan bai sa ta daina kukan ba. Daddy na zaune a falonsa na sama, Ami ta shiga da sallama. Yana ganin sa ya saka mata kyakkyawan murmushi tare da cewa, "Barka da shigowa uwar gida sarautar mata." Murmushi ta yi tare da ƙarasa ta zauna a gefensa. Sannan ta ce, "Barka Daddy Nasirin, yau ka dawo da wuri, ba aikin ne?" Ya ce, "Kawai na yi kewar ku ne na dawo da wuri." Murmushi ta yi tare da cewa, "Ba ka rabu da zolaya Daddy Nasirin. Ko dai kana kewar matarka wacce ta ƙwace min kujera ta na uwar gidanka na kuma aure ƙarfi da yaji?" Sosai Daddy ke dariya saboda yadda Ami ke maganar iya gaskiyarta. Ta ce, "Au, dariya ma na baka ko?" Kamo ta yi tare da kwantar da kanta a cinyarsa, cikin dariya ya ce, "Bilkisu, wa ya faɗa miki an ƙwace miki kujerar sarautar ki? Ai ke ce uwar gidan Injiniya Usman, ko a sani ko kar a sani ke ce matata ta farko. Kuma ina mai tabbatar miki lokaci ya kusa zuwa da zan haɗa ku tare da Hajiya Shamsiya don ku san juna." Murmushi Ami ta yi tare da tashi a jikinsa ta ce, "Kamar gaske. Yau Daddy Nasir, me ya haɗa ka da 'yar autar taka ne na ga tana ta kuka?" Murmushi ya tare da cewa, "Tsaruwa ta yi, amma ba abin da na mata, ta san ta yi laifi ai, bari da ita. Ba zan mata komai ba, ita da kanta za ta fanishin kanta." Murmushi Ami ta yi tare da cewa, "Amma Daddy Nasirin, maganar gaskiya Nasirin tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta kiyaye duk wani doka da ka saka mata. Wannan malamin da ka ji suna waya da shi an biyar shi wa shi yake nace mata. Kuma ka san tsakanin ɗalibi da malami sai Allah, don haka yi haƙuri idan ya zo ka bi komai a hankali don Allah, ba shi da laifi kuma ita ma ba ta da laifi." Murmushi Daddy Nasirin ya tare da cewa, "Ina sana Bilkisu, ni ma na ce yanzu saboda ina son mu yi magana da shi na fahimta. Nasirin insha Allah nan da wata 3 tana ɗakin mijinta." Kallon su ta yi tare da cewa, "Wai Abba Nasirin, da za ka sanar da Injiniya cewa za ka aura masa Nasirin? Gaskiya dai abin ya yi wani iri wallahi." Murmushi tare da cewa, "Ba sanar da shi ba don na san ba zai amince ba. Amma na san yadda zan yi, ina nan ina shiri, ke dai ki shirya, nan da 3 months zan aurar da Nasirin." Shiru ta yi tare da cewa, "To Allah ya rufe asiri ya raba ta da sharrin mutum da aljan." Injiniya Usman ya ce, "Amma me ba na son ki sa ranki komai Bilkisu. Insha Allah Fatima za ta yi auren gata, zan ba ta mijin da ya fi cancanta da rayuwarta. Za ta samu gata da duniya za ta yi alfahari da ita. Ba abin da zai faru da Fatima insha Allah sai alkhairi, don haka ki kwantar da hankalinki." Injiniya Said a zaune a ofis ɗinsa, aiki ya kace masa sosai. Fayil ne da yake ta signing. Kiran sallar la'asar ta sa ya ajiye biron tare da tashi tsaye. Tashi ya yi ya shiga toilet ɗinsa na cikin ofis ɗin ya yi alwala tare da fita zuwa masallaci. Yana fitowa ne daga masallaci suka haɗu da Injiniya Sahabi. Injiniya Sahabi ya ce, "Injiniya Sa'id, dama ofis ɗinka zan je, ina son na kai maka katin gayyatar ka Kai da Injiniya Usman na ɗaurin aure na. Murmushi Injiniya Sa'id ya yi tare da cewa, "Masha Allah injiniya, ashe abin har ya zo, to Allah ya sanya alkhairi." Na ya ce, "Amin ya Allah injiniya, na gode sosai, ina fatan za ku halarta." Injiniya Sa'id ya ce, "Insha Allah za mu zo, dama ai gobe Usman zai shigo gari." Dariya Injiniya Sahabi ya tare da cewa, "Ai ka faɗa masa mu ma dai mun kusa shiga sahunsu. Masu mata biyu, mu ji yadda suke ji." Murmushin ƙarfin hali Injiniya Sa'id ya yi tare da karɓar katin ya wuce zuwa ofis ɗinsa. Kasa ci gaba da ya yi da aikin, ya tattara komai ya yi gida. Nan direban sai ta suka tafi. Ba kowa a falonsa, hakan ya sa ya hau lifta ya yi sama. Yana shiga ya ga yadda ya bar bedroom ɗinsa haka ya dawo ya same shi ba mai gyarawa. Wanka ya shiga, bayan ya fito ya saka ƙananan kaya wanda ya saka fitar da zallar kyansa da kwarjininsa. Sosai kai ka ci ɗan shekara 40 ne saboda hutu da jin daɗi da yake ciki, don ma baya da kwanciyar hankali na zamantakewa aure sam. Ya feshe jikinsa da turare ya fita zuwa ɓangaren iyayensa. Yana saukowa falon ya ga Amira da Salma kowace ta ci kayan rashin mutunci. Suna zaune suna chatting. Ganin sa yasa kowace ajiye waya don ba su yi tunanin yana gida ba. Cikin sauri suka ce, "Daddy, welcome." Ya amsa da kai tare da cewa, "Wannan shigar da a gidan nan ba ku da hankali ne. Maza ku je ku sa kayan mutunci. Idan na sake ganin ku da irin wannan shigar, zan ɗau mummunar mataki a kanku. Kun yi sallah ma kafin kuka zauna wannan chatting ɗin banzar?" Amira ta ce, "Dad, we are sorry. Mun dawo daga school ne, zafi, kuma mommy ma ba ta gidan, shine muka zauna a falo." Ya ce, "Oh, haka kuke tafiya school da wannan shigar? Kamar ba yaran musulmai ba kenan." Salma ta ce, "A Daddy, hijabi muka saka." Nan ta nuna masa hijabin su da ke gefen kujera wanda kowa ta cire ta wurgar da shi. Ya ce, "To kar na sake ganin kun yi haka. Maza ku tashi mu je ku gaida granny ɗinku." Amira ta haɗe rai ta ce, "Daddy, yunwa muke ji, idan muka ci abinci za mu je." Ya ce, "Promise?" Ta ce, "I promise." Ya ce, "Okay." Ya fita abinsa. Amira ta kwala mai aikin su kira cikin masifa ta ce, "Wai dan mu yi ta jiran ku kafin ku kawo mana abinci, ko me kuke nufi ne, banzaye talakawan banza kawai?" Cikin barin jiki Baba Adama da ya jikarta suka fito daga kicin ɗin ɗauke da turarrukan abinci. Baba Adama ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Hajiya ƙarama, kin san ke kin ce sakwara za a yi miki. Ita kuma Salamatu ta ce fatan wake take so. Shine aikin ya mana yawa, ba mu samu mun kammala akan lokaci ba. Amma gashi ku yi haƙuri." Ta faɗa tare da ajiyewa akan dining table. Amira ta ce, "Wato aiki ya muku yawa ko? Baba Adama, ba lallai ma matar na kin samu waje. Shine har da kawo mana wata shegiyar jika ki mai kama da aljanu. Wallahi da gani ma yunwa duk ya gama da ita. To wallahi idan kuka sa tsiya sai kun bar gidan nan, dan ba za mu iya wannan iskancin ba." Ta faɗa tare da zama kan dining. Baba Adama da jikarta Sa'adu sai haƙuri suke ba su don da aikin suka dogara. Duk da cin mutuncin yau daban na gobe daban. Salma cikin tsawa ta ce, "Mi saving kanmu ne ko iskanci kuke ji ne wai?" Baba Adama ta ce, "Ki yi haƙuri." Na ita da jikarta suka fara serving ɗinsu. Suna ci suna yatsuna kamar suna cin kashi. Zaune yake shi da abbansu suna cin tuwo miyar karkashi wanda ya sha man shanu da naman saniya. Ga zoɓo mai sanyi da tashin ƙamshi ta musu. Sosai Injiniya Sadi yake cin abincin. Bayan sun gama ne suka wanke hannu, ummansu ta tashi za ta ɗauke kwanukan. Injiniya Sa'id ya ce, "Haba umma, ba na ce miki inda ina waje ki daina irin wannan ayyukan ba? Zauna ina zuwa." Da kanshi ya kwashe kwanukan ya kai kicin. Nan mai aikin ta fara wanke su, shi kuma ya ɗauki Power House ɗin a fridge ya fito yana sha. Zama ya kusa da ummansa ya ce, "Umma, gaskiya your food is very nice and delicious. Ban taɓa cin abincin da ya kai min naki daɗi ba har yanzu umma na." Ya faɗa yana murmushi. Umma cikin tsananin son ɗan nata da tausayinsa ta ce, "Insha Allah za ka yi farin ciki nan gaba Sa'id. Sai dai ba mu sani ba ko muna raye ko ba ma raye. Amma Allah zai maka maganin abin da yake damunka insha Allah." Sai da ya yi murmushi tare da kallon abbansa ya ce, "Abba, ka ganta ko? Muna hira mu za ta saka kanta damuwa bayan ta san wannan matsala ce da ba yadda za mu yi da shi, sai dai Allah ya kawo mana mafita." Umma ta ce, "Wai abban Sa'id ba zai sake gwada neman auren nan ba ko za a dace?" Murmushi abban Sa'id ya yi tare da cewa, "Ami, ki kwantar da hankalinki, insha Allah Sa'id zai samu farin cikin da muke masa fata." Nan da suka yi ta tattauna maganar da take damunsu a rayuwarsu. Yau da sun suka gama exam ɗinsu wanda suke ta ɗaukar hotunansu a cikin exam hall ɗin. Uncle Ashi ya zo suka ɗauka da ita, tana murmushi ta ce, "Uncle, har yanzu ka ƙi faɗa min abin da Daddy na ya faɗa maka da ka je gidanmu." Murmushi ya ce, "Kina son ki sani?" Ta ɗaga masa kai alamar yes tana murmushi. Wanda murmushin nata yake ƙara mata kyau ba kaɗan ba. Fita yi a exam hall ɗin yayi wajen motarsa. Yar daidai ya jingina yana kallon Nasirin da ke tahowa zuwa inda yake har ta ƙaraso inda yake. Sai da ta zo ta ce, "Uncle, please tell me, dan Allah ya kuka yi da Daddy na?" Ajiyar zuciya Aisha yi tare da cewa, "Fatima, dama daddynki ya miki miji shine biki taɓa sanar da ni ba? Kika bari zuciyata ta fara son ki?" Wani irin zabura ta yi tare da jikin motar ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni nake da mijin? Uncle Ashir ya ce, ƙwarai kuwa Nasirin, dad ɗinki ya faɗa min komai cikin mutunci da ƙauna, wanda ina da tabbacin bacin ya miki miji ba abin da zai iya hana shi bani ki a matsayin yadda ya nuna min. Iya hakan da ya min ma na ji daɗi kuma na gamsu sosai, wanda a yanzu nake iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na cire ki a raina. Kallon su take ko ƙiftawa babu saboda mamakin wai dad ɗinta ya mata miji. Ashir ya ce, kuma dad ɗinki ya ce kina gama sabis na kai masa takarduna zai bani aiki. Nasirin, haɗuwa ta da ke alkhairi ne sosai, ko da ban same ki ba. Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi, ke ma Allah ya miki zaɓin da ya fi alkhairi. Cikin kuka Nasirin ta bar wajen da gudu, yana ta kiranta ina bata amsa ba, ta yi wajen gate da gudu. Tana fita ta tare a daidaita sahu sai gida. Ji take ma kamar ba tafiyar ake ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.